إلا الله تصدقت، لا إله إلا الله صدقت.
Man Allah ya kai mu, a shi zan muku karatu in sharhanci basattu namiratan laysa alayya saubun gairuha. Da Allah nake rantse muku, karatun da zan biya musu duk ba su taɓa sanin sa ba, ba su taɓa jin sa ba, ba su taɓa sa duk ƙarya suke, ba su san shi. Inda wanda ya san shi, gara ta sati 2 nan na kuma ƙara mu. Menene ma'anar wannan? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba cika baki nake tahaddusan bi ni'matillah. Kakkaf su ba su san wannan karatun ba, sai na biya musu. Zan dinga gaya muku, kuna buɗewa, kuna duba, kuna dafa kai. Ba su san shi ba, a guna za su ji shi. Amma inda wanda yake sanya magani na, to ga shi na nuna wa duniya iyakatar ya nunantawa. Fito da baƙin da yake ƙarƙashin wannan karatun, shikenan duniya za ta yadda cewa cika baki nake. Amma yau na ce babu, kun kawaita. Sati 2 sun wuce, na ƙara muku 2 su wuce, ku kawaita. In fito da karatu ku ce da mutane shaci faɗi nake, za su ɗauke ku dabbobi. Idan da wanda a cikinku ya isa malami, wannan baƙin da na ja na nuna wurin yana da sharhi a littattafan da suke ɗakunanku, yau maza maza ya shiga ya bincika yadda na bincika, ya duba yadda na duba, ya fito da abin da nake cewa a kai ƙarƙashi don ya nuna wa duniya ƙarya nake. Amma idan girar da na yi kanku ta tabbata ba ku san karatun ba, to ko kun ki ko kun so, dukkan ku durƙushe kuke ɗalibai a gabana. In ku da son ku ba ku san hadisi ba, ku jira ni na fiya muku shi, ba ku san shi ba. Kuma duniya ba za ta taɓa sauraron ku ba. Abin da zai sa a saurare ku, wannan lakaci hancin da nake muku a ilimance, inda ɗan da ya haifu ya fito ya ƙwace ku dukan ku. Ina masu naɗewa su koya wa yara? To na faɗa wannan hadisi, labistu na mira tallasta laisa alayya saubun gairu ha, ku koya musu su fito su bayanin me nake son faɗa, me a ƙarƙashin gun, menene a ƙarƙashin gun. Na ba su sati 2. Idan sassauƙa ne abin, ba sai na biya muku karatun ku tafi ku tambayi kwamfuta ba. Yanzu kwamfuta ba ce sai ta gaya muku ba. Da haka za ku wanda ya isa malam gagun da zai nuna, gagun da iliminka zai ƙwace ka, gagun da digiri 3 zai ƙwace ka, ga abun da za ka nuna kwanjinka asalin. Amma a fito alakaci hancinka kai kawai, sai gaba ka zo ka ce za ka koya yara rashin kunya su fito su haka za a yi ta daka ka. Ayarin Allah na tafiya da ka. Don haka ga tana kuma ajiyewa. Ina salafawa, ina yaransu? Yau ga jahili ya gira, yau ga mai cika bakin ya cika, yau ga cika bakin. In ƙarya ne fito ka cika kai ma. Idan ƙarya na sa a cika baki, to gashi na cika, kai ma fito ka cika. Da sabtu na miratan laisa alayya saubun gairuha. Inda wanda ya san hadisi kakkaf salafawan duniya duka, na daina cewa na Najeriya, na ce na duk duniya. Inda basalafan da ya isa, to ya kwaye wannan hijabin kunyar da yau na saukar a fuskar sati 2, ya sharhanci wannan hadisi. Na faɗa cike da baki, da in ka sace bakin ka samu abin faɗa, kuma na yi ƙaskai ka ɗaga, ku haɗu ku yi mutum, ku tattara guguda, ku dunkula shashin, ku tallafa wa shashi, ku gaya wa fararen nan ga wani baki ya lakaci hancinsu.
Tsofaffin nan, ga wani yaro ya lakace hancinsu. Ku gaya wa malaman nan, ga wani jahili ya lakace hancinsu. Ku gaya wa masana hadisi, ba cika baki ne ilimin hadisi ba, ga gun da za a zo a nuna shi. Basattu namiratan laisa alayya saubun gairuha. Ina jiran ku sharhance ta. In kun gaza, ku koma gefe ku jira karatu a biya muku shi. Ba ku san shi ba, ba ku san shi ba. Cika baki kuke da neman abinci da shi.